Mai hankali zai fuskanta.
Raƙumi, raƙumi ya ba da sahun giwa.
Raƙumi zai shanye ruwan kasko.
A gaishe ka, Al'amin Ibrahim Gire. Mai sauraro, barkanka da warhaka, barkanka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin na yammacin wannan ranar ta Asabar, ranar da take zama irinta a cikin ranaku da muke saduwa da kai a cikin wannan shirin na Iya Ruwa Fidda Kai. Shirin da ke zuwa domin wato ƙarfafa mana gwiwa da sanar da mu kayukanmu da kuma hanyoyin ɗaukan matakai da za su iya kai mu ga canja wannan rayuwar da Allah ya ba mu damar canza ta a duk lokacin da muka ga damar yin haka. Taken shirin namu, kamar yadda aka sani, shine waye ce ba za ka iya ba, kuma waye ce ba zai yiwu ba. A waɗannan kalamai guda biyu suna da tasiri sosai a cikin wannan shirin, saboda da su ne muke iya tambayar kanmu waɗannan tambayoyi guda biyu na cewa waye ya ce ba za ka iya ba, kuma waye ya ce wannan abin da kake so ka yi ɗan ba zai yiwu ba. Akwai hanyoyin da ake iya gane cewa ba zai yiwu ba, kuma akwai hanyoyin da ake bi a gane ba za ka iya ba. Amma tambayar da muke yi ita ce, shin ka bi waɗannan hanyoyin ne kafin ka tabbatar cewa wannan abin da ka sanya a gaba gare ka ba za ka iya ba? Ko kuma ka bi waɗannan hanyoyin ne daga baya sai ka gano cewa abin da kake so ka yi ba zai yiwu ba? Sannan waye gaya maka dole duk abin da ka fara sai ya yiwu a lokacin da kake raye ko lokacin da kake gani? Mafi yawa daga cikin abubuwan da kake gani a duniyar nan kake amfani da su, waɗanda suka faro su sun faro su ne suka mutu a hanya, wasu suka tsaya suka ɗora daga inda suka tsaya har suka kai ga samuwarsu a yau muke amfani da su. Yayin da waɗansu daga cikin abubuwan da muke amfani da su, waɗanda kawai suka yaƙi ba zai yiwu su ba ne, suka tsaya ka'in da na'in tukuru, wato dare da rana, suka tabbatar sun yi amfani da damar da Ubangiji ya ba su wurin ƙirƙira da yi har ya kai su ga samar da waɗannan abubuwan da muke ganin su a yau muke amfana da su. Babban abin takaicin shine ni da kai me muka samar? Ko dai mun yi wa duniyar shantun shigan shantun kadangare ne, wato mun shigo ta nan mun fita ta nan, ta yadda da zaran an ce yau babu mu a duniya, an batun mu kawai daga ranar sadakan uku ya ƙare, shikenan. Wannan shirin shiri ne da ke ba mu ƙarfin gwiwa da kuma tabbatar da cewa abubuwan da muke so mu yi a duniyan nan za su iya yiwuwa. Abubuwan da muke tunani ko muke mafarkin ba za su yiwu ba, da yawansu suna iya yiwuwa. Waɗannan kuma tunaninnukan na cewa ba zai yiwu ba da zai yiwu su ne tunaninnukan da suka bambanta mu da sauran ƙasashen duniya da suke tutiyar yau sun ci gaba. Idan ko haka ne, babu wanda ya ce ba za ka iya ba, kuma babu wanda ya ce abin da kake so ka yi ba zai yiwu ba. Illa iyaka in ma akwai wanda ya ce ba za ka iya ba, to ba wani ba ne, kai ne ka ce wa kanka ba za ka iya ba, ka gamsu sai ka tsaya a baka iya ba. Sannan kuma kai ne kaɗai ka gaya wa kanka abin da kake so ka yi ɗin ba zai yiwu ba, sai ka tsaya a ba zai yiwu ba, shikenan. Yayin da waninka ya ji zai yiwu ya fara kuma ya yi nasara, yayin da waɗansu ka suka ji cewa wannan abin za su iya, suka fara kuma suka yi nasara. Wasu suna kai yanzu haka, wasu sun fara, wasu sun yanke hukuncin farawa, wasu sun fara sun ci nasara. Saboda haka kai ne kawai aka bari a ƙarƙashin bishiya kana tunanin cewa abin da kake so ka yi ɗan ba zai yiwu ba. Idan mai sauraro yana biye da wannan shirin tun farkon sa, muna ta magana ne akan abin da ya shafi karni na 21, wato 21st century, karnin da ya zo da canje-canjen abubuwa daban-daban, wanda kuma yake kan yin ritaya ga waɗansu abubuwan da ya tarar da su. Ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da wannan karnin ya zo da shi shine saurin canza abubuwa, saurin yi wasu abubuwa ritaya, ciki ko har da 'yan adam. Kai ma in baka shirya ba yanzu karnin zai ritaya a kanka, sai ka wuce ka zama abun ambato, kana raye amma ba a yi da kai. Za mu zo ga wannan maudu'in wata rana. Hakanan kuma mai sauraro idan yana biye da mu, kusan watanni 2 yanzu muna magana akan irin sana'o'in da karni na 21 ya fi mara mu baya ne, inda muka ce sana'o'in dai sun shafi information, wato dissemination, communication, abin da ya shafi tattara bayanai da sai da bayanan, Da kuma tattaro zama ɗan jarida wato na ƙashin kai, domin a zama an dogara da kai wurin faɗin gaskiya, ta yadda za a riƙa dogaro da kai wurin samun labaran da ake kira UGC, user generated content, wato ake samun cewa kai da ake wa labaran suke dira kanka, kai ma ka zama kana iya generating abin da ake kira content, ka kai su ga matsayin sai da su ga waɗanda suke buƙata. Sannan muka ce in ba wannan ba, to dole ka ɗauki hanyar koyon karatu, koyon ilimi da kuma koyar da ilimin. Wannan hanya ce ta biyu da ƙarni na 21 ya zo da shi, wanda kuma mutane da yawa sun riga sun yi abin da ake kira investing, wato sun riga sun yi tanadi, sun sanya kula wacce ta kai su yau suka samu biyan buƙata da samun dukiya mai yawa. Haka nan a na uku wanda muka ce shine entrepreneurship, wato shine kirkira, koyon sana'a da kuma aiwatar da ita, ko kuma kirkiran wani abin da da wani bai yi ba, ka fito da shi, ka yi shi kuma ka samu riba. In ba waɗannan hanyoyi guda uku ba, muka ce in ma akwai saura, to dai ƙarni na 21 bai goya musu baya ba. Wataƙila mutum zai ji na ambata abubuwa guda uku amma bai ji na yi magana aikin gwamnati ba. To wata rana za mu zo ga wannan aiki na gwamnati da kuma yadda al'amura suke ta ƙara wucewa, zamuna suke ta ƙara wucewa, abubuwa suke ta ƙara zama ba irin yadda ake yin su da ake yin su yanzu ba, kuma nan gaba baya maraba da yadda muka yi abubuwa a baya. Amma a yau, makon da ya gabata in baka manta ba mai sauraro, mun yi magana akan sana'o'i da yadda hankulan mutane suka koma kan sana'o'i, amma kuma sai aka samu waɗansu matsaloli waɗanda suka sanya a arewacin Najeriya a yanzu sai kaga ƙungiyoyi waɗanda suke da rijista da CAC, wato kenan kuma CAC ɗin kamar wato hukuma ta musamman da gwamnatin tarayya ta ajiye wacce take rijistan ƙungiyoyi, sun yi rijistan amma ƙungiyar hukumar ta gaya musu cewa ƙungiyarka ba ƙungiyar koyar da sana'a ba ne. Amma sai ka ga waɗannan ƙungiyoyin sun shiga harkar koyar da sana'a, suna sai da fom fom, mutane suna sayan fom ɗin 1,500, 2,000, 3,000, 5,000, satara mutane kamar 300, 400 su ce za su koya musu sana'a. A mako ɗaya sai ka ji sun yi taro sun sallami mutane wai sun koya musu sana'a, sun koya mutum 500 sana'a a mako ɗaya ko makonni 2. Waɗanda suka yi ƙoƙari su suke kaiwa makonni 3 zuwa 4. Wannan kuma hakan ya sanya 'yan siyasa da suka ga hankalin mutane sun koma harkar koyo da koyar da sana'a. Ba zan ce duka 'yan siyasa ba, wasu daga cikinsu sai su ma suka shiga cikin wannan dandali na saya wa mutane irin waɗannan fama-famai daga waɗannan ƙungiyoyin domin nuna wa mutane cewa ana koya musu sana'a, wanda yake karkarewa da cewa in sun koyi sana'ar ma abin da ake ba su na takardar shaidan sun koyi sana'ar, takardar ba ta da nauyin da za ta ba su dama ko kariyan a ɗauke su da kima in suka je nuna cewa sun iya wannan sana'a. Balantana ma akwai alamomin tambaya masu yawa akan shin ma sun koyi sana'ar? In ma sun koyi sana'ar, to wace sana'a ce? Shin sana'a ce da za a dogara da ita a rayuwa? Waɗannan abubuwan ne muka bijiro da su a makon da ya gabata, wanda in mai sauraro yana biye da mu sosai a makon da ya gabata na yi bayanin cewa ba fa dukkanin waɗanda suka koyi sana'a suke koyarwan ko kuma dukkanin ƙungiyoyin ne suke zama da niyyar kawai sun zo su cuci mutane ba ne. Akwai mutanen da suna da kyakkyawan niyya, sun yi kyakkyawan niyya na koyon sana'an domin koyarwa da kishin su ga al'umma, domin su ga sun rage masu yawan masu zaman kawai. Waɗannan mutanen muka ce me za mu gaya musu wanda zai ƙarfafa gwiwansu? Tattaunawar mu da Malama Bilkisu Ahmad a yau zai shaida maka ire-iren irin waɗanda muke magana a kansu, waɗanda suka je suka koyi sana'an saboda Allah, suka yi niyya kuma su koyar da mutane saboda Allah. To amma watakila saboda rashin sanin yadda ya kamata su kafa cibiyoyin koyar da sana'a sai ya sanya su suna nan jingim a cikinmu. Malama Bilkisu ɗaya ne daga cikin waɗanda za mu ba da misalinta, amma abin da muke faɗa shine irinsu da yawa. Shin me za mu gaya ma waɗannan matasa waɗanda suke da ƙumaji na kirki na koyon sana'a domin koyarwa, domin amfanin dubun dubatan matasan da a yanzu suke kara kaina akan titi? A yau bari mu je ga tattaunawa nan tawa da Malama Bilkisu Ahmad mu ji yadda ta kaya.
Sunana Bilkisu Ahmed Garba, an fi sani na da Sarauniya.
To a Malama Sarauniya, kamar menene baki sha'awa dangane da shigowa cikin wannan shirin a daidai wannan lokacin?
Ganin yadda abubuwa suke tafiya yanzu, nake son kira matasa game da Dan dogaro da kai shine in zan ce dai sana'a. Alhalin a yanzu dai gaskiya ina ga ba wai kawai mutum ya dogara ga makaranta ba ne. Sana'a ma na da matuƙar amfani. Ba wai cewa ko ana maka komai ba za ka jira ko me dai kullum a maka. Ko ana makan, yin sana'a da kuma dogaro da kai wani abu ne a rayuwa sosai. Kamar yanzu student dai gaskiya ya kamata ba wai kawai a yi focusing menene zan zamto ba. Kowane course ka karanta, yin sana'a daga baya ko kuma ka haɗawa da karatun kan ba zai kawo wani abu a rayuwanka ba, sai dai ci gaba.
To kamar ana ganin gwamnati ne da take da makarantun da suke koyar da sana'o'i a irin kamar vocational technical school, sai kuma aka soke waɗannan makarantun. Kina ganin a dawo da su ne ko dai a ƙirƙiri wata hanyar daban?
Gaskiya technical school na da matuƙar amfani. Kaga kamar da mutum yana gamawa ma zai fara engineering ko kuma wani abubuwa na kanshi, dogaro da kansa. Amma cire shi yanzu da aka yi a cikin al'umma da yanzu babu ba sa nan, ya dawo da kamar in ce matasa su gama makaranta babu kuma aikin yi, ba abin da suke da. Mutum ya gama course ba dole ba ne zai iya sana'an da ya yi abin ya karanta aka yi. Amma wayancan technical school ba wani lokaci suke ja ba a koyansu, kuma daga baya kaga mutum na gamawa yana da abin da zai dogara da kanshi.
Akwai masu cewa wannan ma duk ba zai magani ba, saboda ai wasu a yanzu haka din sun karanta kamar business ne, abin da ya shafi sana'a, sun koya sun iya a makaranta, amma in suka zo ba za su yi ba, sai su watsar. Kenan watakila ko da an dawo da technical school sun ma zai zama kawai matasa su iya ne sake zura gwamnati ido.
Gaskiya duk wanda ya san technical school, practical aspects na shi ya fi makaratun da ake yi. In technical kake, kafin ka gama dai ba za a ce ka gama technical school ko da amfani da screwdriver ko kuma wani abu baka sani ba. Practical aspects nasu ya fi abin nan karantarwansu. So gaskiya technical school na da amfani sosai matuƙar, kuma za mu so gwamnati su dawo da shi yanzu, zai amfani matasa sosai.
A yanzu da ake cikin wannan irin yanayi na matasa suna ƙara yawa, aikin gwamnati yana yin kaɗan, kuma matasan dai gaskiya daidai gwargwado za a ce suna karatu. Kamar menene kike ganin ya kamata a ce gwamnatoci sun yi, musamman ma gwamnatin tarayya, in an baki damar yi mata kira?
Gaskiya skills acquisition na da amfani. Kamar ni yanzu I'm a student na nursing a ABU, amma duk da haka bai taba zamto min wani abu ba. Na je catering school, na koyi catering and ina business na daidan gwargwado dai, alhamdulillah, I'm making profit. Ko ba dai don ba wai don ba a maka ba, amma lokacin da zaka bata, ko a ce yanzu zaman banza da mutum zai yi a rashin makaranta coronan nan, ina business na and kuma ina samun alheri daga ciki. Ko ma baka samu abin nan ba, iyawa da kanka ya fi ka jira wani ya yi da yake nan. Kuma idan zan ce catering in ka yi ba asara sosai, za ka ci, yan uwanka za su ci, za ka kuma samu riba gaskiya. To kama a ce tailoring, ɗinki, in ka iya yan gidanku sun huta. In ka iya lalle, kiso, duk abubuwa ne da dukka ya kamata mu saukar da kanmu mu koya. Gaskiya a gani na dai ba kuma wai nuna kaskanci ba ne ko kuma abu, babu kaskanci a sana'a. Yin naka na kanka ya fi ka jira wani ya yi a rayuwa gaskiya.
Yanzu akwai da yake kamar hankalin mutane ya koma kan sana'a, sana'a, koyon sana'a da sauransu. Akwai sai kiga ƙungiya ta zo tana ta sai da form za ta koyar da mutane, ƙarshen ta sai a je ana koya mutane magi ko kawo ko wani abu. Kina ga irin waɗannan sana'o'in za su riƙe 'yan Najeriya?
Sosai ma. Kaga kaman wayanda suke koyar da abubuwan girke-girke, kamar in ce spices da ake ta gefen Kaduna da abin nan, ban san ta nan ba, amma dai da na yi, after ka gama class in za ka iya zuwa ka yi register da NAFDAC. Bayan register da NAFDAC za a yi certifying naka, za ka fara sayarwa. Yanzu kama a ce ka ɗauka kai cikin kasuwanni, duk inda suka ɗaga suka ga kana da NAFDAC number, kenan NAFDAC ta yadda da abun ka ne, sun yadda da ingancinsa. Kuma yin abubuwa hakan nan za ka ɗauke abubuwa da yawa. Kana da biki, kana da abun nan, kai kaɗai za ka yi. Car wash yanzu in ina yi a gida ba amfani in sai omo da abubuwan nan, mopping da other things, kamar a ce wanke-wanke da car wash da na koya a filin, kenan ta amfana, ta rage kashe kuɗi ta wani gefen. Ka zo ka koya kamar a ce room fresh, gidanka zai amfanu da shi. Ko da kana sana'a za ka iya yin kyauta. Kai dai kana da wani abu da za ka dogara a rayuwa, ba za ka ce ba kullum kana jira. To a ce companies in kori da abubuwan in duk yanzu sun yi failing, yaya Najeriya za ta kasance? Gaskiya shine ayan tambayan da kowa ya kamata. Ya kamata mu zamto masu yin abubuwa domin dogaro da kai a zamanin mu yanzu. Bayan da zaka ce kullum kana jira ne, kullum kana jira. In dai matasa suna da Abin nan tunanin nesa da za su ga yanzu ba zamanin da kullum zaka zauna kawai a cikin gida ka jira companies ko kuma abun nan su ba. To idan employees ko kuma company are not effective, ya za su kasance, ya me zai kasance? Shine ayan tambayan gaskiya.
Bari in tambaye ki, kaman lokacin da kika koyi catering ɗin nan, kaman tsawon lokaci nawa kika ɗauka wurin koya?
Ka san kowane catering class, ko yanzu ni idan zan yi organizing catering class, it depends on wani class zan yi. Pastry class ne kuma abu zanga yanda ɗaliban suke abin nan. Yanzu last month na yi organizing wani, shine sati 2 ne. A sati 2 nan mun yi pastries kusan guda 10. Then na ba wa kowane student chance ya yi da kansa in gani, in yi correcting nashi. Kaga gobe kamar na bashi wani key ne a rayuwa wanda zai je shi ma ya fara abin da zai yi dogaro da kansa. Duk review da aka tura maka pictures ko kuma mutum ya kira ka ya ce, a'a, da nake kaza yau ina hada donut nawa bai yi kamar naki ba, menene amfanin? Zan gaya masa shine amfanin catering school. Amma ni wanda na yi nawa wata 4 ne gaskiya, kuma ba wai abu guda ɗaya ba.
To zan so miki wannan tambayan, institute ne koyar da ke ko dai kawai dai ƙungiya ce?
A ni ai na koya a gujin mace ce. Akwai institute daban-daban, amma dai ni mace a gida ta koyar da ni.
Ita makaranta ne?
Ita ta yi ta no ba ita ba makaranta ba, ita ta yi makarantar ne, ni kuma ta koya min. Kaga kenan ya amfana, ya amfana. Tunda ta koya a makaranta, ita kusan in ce rabin shekara ta yi ko kuma wani watanni 8, ta zo tana business, yanzu tana da shagonta, kuma ta zo yanzu tana koyar da ɗalibai a gidanta. Kitchen nata ya zamto mata kaman resident in yin business nata. Kaga kenan at least she's impacting, tana impacting a rayuwar mutane daban-daban. Ko da ka je ka biya da kuɗinka, ta amfane ka.
Eh, yanzu kenan kamar ke bata baki certificate ba?
A gaskiya ba certificate. Ba certificate.
To idan misali yanzu gwamnati ta su ta ɗauke ki aiki da wannan ƙwarewa taki, ya zaki?
Ok, akwai institutions da suke ba da certificate. Wani yanzu ma a ce ko wata ɗaya zaka yi. I can go there in yi abin nan. But most importantly is yanzu I think business da nake yi is just to be registered. In na yi register da shi, duk inda nake, ya sunan shi, duk inda nake aka tambaye ni batun sana'ata, presenting a CAC certificate na is the most important thing da yanzu kam for now.
Amma presenting CAC certificate ɗinki ba zai baki daman ki ke koyar da mutane ki ba su wannan receipt, abin nan certificate ba?
Yes, bana ba da certificate because I'm not also certified.
So yanzu bari mu je ta wannan gurin, why can't you do it?
Which one? Wanne?
To certify yourself and then kuma ki ba da.
I am planning on going. I'm planning on that. I'm planning on that. I will go for it. Ba wai na yanzu na kore ba ne. Ban kore ba. Zan ƙara zuwa in koya, kullum kan koyo nake. Kuma kullum zan ce ma mutane ba za ka iya gama abu ba. Kulli yaumin idan ka ce dai kana son kai growing a rayuwa, kullum sai ka ɗauki step forward. Me step forward da za ka yi? Ok, wani abu variety ya fito, za ka je ka koya. Ɗaya kenan. Ko kuma ka ga wani ya yi the same thing amma in a different manner, in a different way. Kama a ce recipe guda ɗaya, donuts, yanzu idan ka ɗauki donut for instance, akwai glazed donuts, bomboloni and other things, different different types of donut. Da normal plain donut muka sani wanda zaka saya ₦50 da abun nan, amma yanzu ana decorating nashi kawai. The market is changing. Let me say the world entirely is changing gaskiya.
Duniyan tana canza.
Duniya na canjawa, kuma you need to be changing also.
Yanzu bari mu koma wurin ɗakin ki wacce ta koya miki. Ta je ta koya a institute har ma an bata certificate, amma ita kuma da ta zo sai bata buɗe institute ba. Me yasa?
Gaskiya akwai challenges da ke faruwa da mutane ko kuma in ce mata a nan abin nan. Wani sa'in zaka so yin business, ɗaya kenan. Akwai financial problem, akwai cultural problem da abubuwa da yawa. Watakil ban sani ba, ba ta da kuɗin da za ta buɗe ita ma institute irin nasu, ɗaya kenan. Watakil kuma mijinta ba zai iya barinta ba, go sai dai a cikin gida ta yi sana'a on a normal base.
Kuma ai ba zai hana ko a gida ne ta yi certifying ba.
Yes, maybe she didn't register and do the processes, gaskiya shine.
To wannan yanzu mun zo inda nake so mai magana da ke. A arewacin Najeriya yanzu hankali ya fara komawa zuwa ga sana'o'i da ƙoƙarin kowane mutum ya mallaki sana'an kanshi. Amma matsalan da ake samu shine irin waɗannan matsalolin na cewa mutane kamar ba su waye da su je su kafa institute ba, su yi registering institute ɗin, suna da ƙwarewan ta yadda za su yi training ɗin su samu kuɗi kuma su taimaka wa mutane da certificate ba. Ke ana ki ganin ta ina za mu yi approaching wannan abun, tun da ke da kanki kin ce duniya tana canzawa?
Gaskiya kamar yadda na ce duniyar na canjawa, bari ce shekara 5 da suka wuce ko irin da shekaru da suka wuce, za a ce Matasa ba su dan damu da sana'a sosai kamar yadda yanzu suka damu da sana'a ba. So maybe with time za su yi focusing on making it grow, like za su yi focusing yanda za su improving in abun, kamar su buɗe institute and other things many. So step forward kullum is another development. Yau sun koya, sun gane amfanin sana'an, sun fara mai da hankali akan sana'a. Gobe kuma za su fara, "Okay, how can we make it formal? Ya za mu yi shi mai inganci?" Kaga at least da ba yi taking step in koyon sana'a ba, ba za a yi taking in tunanin wannan ba. Gaskiya ni dai a ganina. So it's gradually by gradually process kome a rayuwa. So but it's still not bad. Matasa, duk abin da kake da shi, a ce yin takalma ne, yin any hand work da kake da shi, make it organized and formal. Gaskiya it will help a lot.
To yanzu kamar kina magana da kanki ne?
Sosai, da kaina.
Okay.
Sosai sosai.
To yanzu bari baki, okay, let me give you one minute. Just bari baki minti 1 ki magana da kanki akan wannan magana da kike.
So ni yanzu a
Can you mention your name?
Okay, I, Bilkis Ahmed Garba, Sarauniya Cuisine CEO. I let me say I pledge to, yes, it's a pledge because I always think of it. Kasan duk abin da ke hana ka bacci is a dream. I always tell this. Okay, kullum in na kwanta bacci zan yi tunani ya me ya kamata gobe kuma in yi akan wannan sana'ata. Okay, ina zaune ranan kawai na ce, "A'a, Bilkisu, gwada mana ko da ɗalibai biyar koyar da wannan abun." Experiment. And it went on further. Daga mutane biyar. Okay, in ka gama wannan class in mutane biyar, daga baya kuma zaka ga wani ya ga advert in tun da dadewa. Shi kuma at convenient time na shi will call, "Okay, I need a special class." You take another one. Kuma daɗin koyarwa, ni abin da nake cewa, ko kuma daɗin sanar da mutum abu, akwai tambayan da mutum zai maka, kai ma da baka san da shi ba za ka yi tambaya. Ka gane, is an advantage yanzu. That is abin nan teaching skills ba, ban san ɓangaren sosai ba, but dai ni abin da na koya a koyar da mutum abu, ko da karatu ko kuma wani abu, zai iya maka tambayan da kai ma zai amfane ka. Okay, in ba ta wannan hanyar ba, what is the other way round? Kaga this is a question that you need to buckle up, right?
So kamar let me go to irin bari je ta ɓangaren 21st century da ake cewa 21st century ya zo da sabbin abubuwa na kamar kirkira da sauran abubuwan da matasa kamar ana so a bar su a baya. Kina ganin kamar ta ina ne ya kamata a ce matasan mu su ma sun tagazawa kansu da kansu?
Gaskiya shine dogaro da kai, dogaro da kai da kuma gwamnati kuma ta yi supporting. Duk ran da aka ce kana da anniyan yin abu ba, in dai kana da anniyan, shine ake kira passion, you will work towards it, za ka yi. Amma duk yanda kake working towards it, in baka da support, you will eventually fail.
Anya wannan ba shifting blame ba?
It's not a shift of blame.
It's an excuse, kamar neman wani dalili na kaucewa abu.
Not at all. If I do have the passion, gaskiya is not the challenge, is the support. Wayansun zaka ga yanzu kaman ka san, ban sani ba, amma dai al'adance a ta gefen mu nan akwai satin sana'a da mace ba za ta yi ba.
Kamar wani sana'a?
Inda da zaka zo ka ce ma uba, "Ina son in je shagon kaza," kai da zuwa neman ilimi ne zaka je shago ka koya. Shi kuma zai ga a'a, za a ce yar sana shago tana zaune da kenan. Amma yanzu da abun is changing gradually, ba laifi ba ne kaga yarinya ta karanta microbiology, amma don da ta zauna banza ma iyayenta za su ce mata, to dun da it's somehow related, irin kawai dai dun da biology biology, ka je ka yi yasunan shi. Ko kuma wayanda suka yi diploma pharmacy, da ba a barin mata. Mata ma are not into courses that engineering courses, mace kaga sun aikin NEPA da wani abu, abun kunya ne. Amma yanzu it's normal because it's duniyar na canjawa, people think differently yanzu. So I think there is improvement gaskiya.
A waɗansu suna ganin in ba gwamnati ba ta yi ba kawai su shikenan, kamar is an excuse.
Ai duk country da kaga sun ci gaba ba, it's not government fully participating. It's the youth, mostly, let's say 60% of the youth. Abun nan, there are other organizations that are abun nan, but you don't need to ka jira mutum ya maka creating.
Turancin ki ai yawa, ba na jin turanci sosai.
Okay, kai haƙuri. Zan ce ba sai ka jira mutum ba, ba sai ka jira gwamnati ba. Ba yanda ma zaka ce gwamnati za ta bawa. Kullum ni ina gaya mutane, okay, kowane year mutanen da ake graduating, in za a ce gwamnati za ta ba da aiki duka, mun yi aikin hankali? Ba mu yi aikin hankali ba. Ba yanda za a ce gwamnati za ta ba da 100% in employment. Ba country da suke ba da 100% employment. Other factories a nan, abubuwa daban-daban suna nan.
Wa'yansu kuma their employees themselves, they employ themselves. Idan suka employ in kansu da abin da suka fara, eventually za su yi employing in mutane. Kaga kuma sun rage ma akwai abin nan ya san shi development a ciki kenan. Dun da wanda ya baka sana'a, ina ga kaman ya baka wani key ne a rayuwa gaskiya, that grow, kai ka girma. Kai kuma yanzu abin da ya rage kai da kanka, ya za ka yi kai improving in abin da yau idan an bani sana'a a ce kullum ni ga abin da zan yi, to ba wai kullum ni abin da zan yi ne fa. Ok, yaya ogana ya zamto har kaza, yaya yi kaza, I think further.
Yanzu da kika zo wurin oga, bari miki wannan tambayan. A arewacin Najeriya da makaniki, tela da sauransu mafi yawa ma har yanzu wasu kan kai yaran su kawai su je su koyi sana'a ba tare da sun biya ba. Kina ga ya dace su biya?
Gaskiya ya dace. Dai kenan. Duk abin da ka same shi at cheap rate, you don't value it.
Kamar me cheap rate? Me cheap rate?
Okay, cheap rate shine duk yaron da ya san ko kuma wanda in na biya kuɗi ne yau na zo na koyi telanci a shagonka, ba zan bata lokaci na wajen ba. Ba zan yi wasa da abun nan ba. Na san ingancin shi kenan. Kuma duk mahaifin da yau kace masa turo min yaron ka shago in koyar da shi kaza, a wayi gari wata rana ko yaron bai zo ba, in ka zo kana gaya mishi yaron ka na ya bar zuwa kaza, ba kowane iyaye ba ne za su ce bari su tuntubi menene dalilin barin yaron. Amma idan mahaifi ya biya kuɗi ya kai, yanzu da aka biya min aka kai ni na je na koya a hannun macen, mama na yi za ta kira kullum ta tambaye ni, a Saturday nan kin je class ɗin nan? Na je class ɗin nan. A kuna ƙoƙari kenan, turo min hotunan da abubuwan da kika yi in tura, which shows ta san value abin da ta kai ni. Amma a ce yanzu ita ta kira ta ce Bilkisu taho in koya miki kaza, sai in ce I'm busy with school, I'm busy with this, ba zan je ba. I will have flimsy excuses. Amma na san kuɗi aka cire aka biya. Ka gane?
To amma bari mu koma baya, su kuma su waɗanda za su koyar da kike cewa ba su kuɗi, me zai hana tela yana zaune da ɗan shagonsa ƙarami ya buɗe institute ɗin ya rijista da CAC, ya zama shi ma in an koya ɗin zai iya certifying?
Shine ai nace maka nan gaba za a yi. There is a green light for that insha Allah. Like akwai hope, akwai hope. Din da yanzu mutane sun gane amfanin sana'a. Yanzu it's hardly ma kaga a cycle in mutane ko a ce kawance mutane 10, uku ba su sana'a ciki. Mata, mata, ka gane? So there is a different thinking, way of thinking na da da na yanzu kenan. A ban san ko ka gane. So din da har an yi yanzu an zo nan step in, eventually we will go there insha Allah.
Yanzu bari in ce wa mai sauraro na attention, kin mishi bayani na ƙarshe.
Ok, ni gaskiya kullum nakan ce ma mutane ba abin da ya kai ilimi. Na farko ka nema ilimi a rayuwa. Idan ka nema ilimi don shi ne madogaronka. First thing, duk abin da za ka yi ba tare da ilimi ba, gaskiya sai an samu lapses. Then secondly kuma be self empowered. Ka zamto kana da abin da za ka yi dogaro. Jira ko kuma dogaro da wani is never a reason gaskiya ko na kome ma a rayuwa. Sunana Bilkisu Ahmed Garba, an fi sani na da Sarauniya.
Bilkisu Ahmad kenan aka ji, ɗaya daga cikin matasa waɗanda kamar yadda na ce da ku suke da ƙoƙari na son a ce sun koya sun koyar da irin waɗannan sana'o'i ga matasa. Wataƙila sakamakon wannan tattaunawar tamu da ita ya zuwa yanzu nan gaba za ta yi ƙoƙarin kafa cibiya wacce za ta taimake ta kuma ta taimaki da yawa daga cikin matasanmu da suke zaune ba tare da sana'a ba. To kamar wannan ne abin da nake ta magana a makon da ya gabata cewa ya kamata mu yi magana da ire-iren waɗannan. Menene ya kamata mu ce musu? Banda waɗanda watakila suka ɗauka hanya ce ta yaudara su koyar da mutum sana'ar sati ɗaya, sati biyu su ce sun bashi takardar shaidar cewa ya koyi sana'a, alhali kuma su kansu ba su ma da izinin koyar da sana'ar daga wurin hukumomi. Waɗanda suke da niyya ta kyau, wato kyakkyawar niyya ta yin wannan al'amarin, waɗanda watakila ba su gane hanyar ba daga arewacin Najeriya a nan da muke tare da su, su ya kamata mu yi wa magana, mu shiryar da su domin su ɗauki hanyar da za ta taimaki dubun dubatan matasan da a yanzu suke jiran cibiyoyin koyar da sana'o'i su koyar da su sana'o'i. Waye ce ba za ka iya ba? Kuma waye ce maka ba zai yiwu ba? Kai ne kaɗai ka ce wa kanka ba za ka iya ba, shi yasa baka iya ba. Kuma kai ne kaɗai ka ce wa kanka ba zai yiwu ba, shi yasa ka ga bai yiwu ba. Amma waɗanda suka ce za su iya sun yi, waɗanda suka ce zai yiwu sun yi. Da wa muke magana? To.
To watakila ka shiga shirin tun kafin mu bada layi, muna iya cewa layin mu a buɗe yake yanzu. Kana iya kiran mu akan 09083582140 domin tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shirin. Hakanan kana iya kiran mu akan 08032546244. Ga wani akan layi. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Awal Baffa, barkanka da warhaka.
Yawwa, Alhaji Abdullahi ne mai ba a iya.
To lafiya kalau, alhamdulillah.
Ai iya na iya iya na ai amana ma min ihun nan.
To.
Ni kuma har yau dai ina an ɓoyi na abe a abin da na ma na iya wani bi na hauɗa ne. In sha Allahu ya fi. To yau ina tunani ne ko in o en yi ko ma yan yi ma, amma in ina ɓoyi yau na iya u an e aya biyai o umare na ɗan e ina an iya wa yau uma Allah bai iya mi ɓoyi na ba. Amma in ina an e in sha Allahu ya fi.
Na da muna godiya Awal Baffa, ka ci gaba kawai Awal Baffa, zai yiwu. Kar ka ji cewa ba zai yiwu ba. Muna godiya da yadda ka kira. Hello?
Hello?
Eh, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Sanusi ne.
To Malam Sanusi, bismillah, daga ina kake magana?
Daga Damilu.
Bismillah, amma ka rage sautin rediyon kan nan.
Ok, to shi kenan na rage.
Ina ji, me kake son cewa?
Eh to gaskiya hakan ne, kamar da ya ce zai yi zai yi, wanda ya ce ba zai yi ba ba zai yi ba. Maganan gaskiya kuma ita ma ta kawo magana a kan saboda depending on someone is not a reason. So everyone has to be on.
Me kake cewa? Me kake cewa? Da wani yare kake magana?
Eh?
Da wani yare kake magana? Me kake cewa?
Eh to magana ne shine dama mutum ya zama ya dogara da kanshi ne, kar ya dogara da wani, saboda gaba wanda ya dogara da shi din zai iya zuwa kuma nauyi ya mishi yawa, kaga shi ma zai iya zama matsala.
Muna magana akan ƙungiyoyin da ke koyar da kana ji na? Muna godiya. Muna magana ne akan irin shawarwarin da ya kamata mu ba ma ƙungiyoyi masu kyakkyawan niyan koyar da sana'o'i da kuma hanyar da ya dace su bi domin a tabbatar da sun inganta wannan fanni a arewacin Najeriya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka daga inda kake kira?
Sunana Salihu Ibrahim daga Jambutu.
Bismillah man Salim Ibrahim.
Wannan mata daga wani gari take ko kuma daga wani jiha take?
Ba magananta muke ba a yanzu, muna magana akan ƙungiyoyin da ke koyar da sana'o'i a mako 2 da kuma waɗanda suke burin su koyar da sana'a amma ba su san yadda za su yi ba. Me za ka gaya musu?
Eh, ina fatan. Hello?
Muna godiya. Watakila kamar Allah ya sa sa'annin shirin sa kan shirin. Muna godiya. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka?
Sunana Muhammad Sanusi ne wanda lafiya ɗan yi matsala kaɗan da
Eh, ina jinka.
Yawa, daga anguwan Damilu ne nake kira. Batun magana da ake kan dogaro da sauransu, koyon sana'a gaskiya yana da kyau, don ni ma ban tsaya ba, ina fita ina shiga kuma ina fafutuka ina ƙoƙari.
Maudu'in mu baka fahimce shi ba ne?
Eh to ban jima da kunna rediyon ba ne.
To muna godiya. Wanda bai jima ba da kunna rediyo, akwai dubun dubatan masu kiran mu waɗanda suke so su hau kan layin. Ina ga in dai baka daɗe da jin shirin ba, ya kamata ka bar waɗanda suka daɗe su fara ji. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka da kuma inda kake kira?
Lafiya yau.
Bismillah.
Eh, kana magana da Ima.
To Malam Ima daga ina?
Eh, da mun cika daga Badabure.
To bismillah Malam Ima, ina jin ka.
Eh to gaskiya kam yanzu kamar mu yanzu gaskiya ka gani a kafin kare da mutu yanzu ka iya sana'a ka iya komai, amma za a ce maka in baka yi makaranta ba za a ce maka ba ba ɗauke ka aiki ba, kuma gashi ka iya aiki ka iya komai. To ya za iya ce da
Kamar wani irin aiki kake magana a kai? Wani irin aiki ne ka iya kake nema a ɗauke ka aiki?
Yanzu kamar yanzu na iya aiki ayiwo aya benda.
Eh.
To ka gani na ga na kuranci a aiki aya benda. To
Kuma ta kuma ba yi mun wani ba, ka gani ƙarfe zai kasa. To kamar yanzu ya iya aiki kamar wannan.
To kai yanzu misali kai da ka iya iron bender, ina ruwanka da wani a ɗauke ka aiki? Iron bender kansa ba sana'ar dogaro da kai ba ne?
Eh.
Iron bender ba sana'ar dogaro da kai ba ne? Ina ruwanka da sai an ɗauke ka aiki?
Eh, to akwai yanda za iya kasance a rage mutane kamar yanzu, kamar mun da muka sani yanzu, ko ba haka ba? Sai mu ɗiba yara ma mu yi musu training nan. Kamar wannan ka gani ya kamata a gwamnati ya ɗaka maka mana kamar da iri hanyar kamar su kafinta su ayo ya kamata a cika mu a ciki.
Da kake so misali da ka iya, kana ji na ko, da ka iya iron bender kana so ka koyi yadda matasa su koyi sana'a ɗin. Wani abu kai na ka yi wa kanka rijista ka tabbatar a tabbatar da cewa eh kai ka iya, kuma an baka daman kai wa mutum ka koyar da shi zaka iya bashi certificate na koyarwa.
Eh, to in ya kam zan iya tunda mu akwai ƙungiyar mu na can na wuri mu na Bauchi nan.
Ƙungiyar magina da ma masu aikin ƙarfi da sauransu. Wannan ba ƙungiya ce da za ta ba irin ƙungiyar da muke magana, muna magana akan ka kafa cibiya mana wacce za ta koyar da mutane iron bender. Ka je ka bi ka'idojin da ake bi a kafa cibiyan, a baka ka'idojin ka bi ka cika su duka don a baka cewa eh lalle kai cibiya ne na koyarwa.
To.
Muna godiya sosai da naka. Mafi yawan mu watakila kamar akwai wasu abubuwa da muke buƙata mu san su. Malama Fatima, barkanki da warhaka.
Barka da warhaka, fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, Malama Fatima.
Ita nuna wa gudunmuwar da nake so na bayar kamar yadda ita Bilkisu ta faɗa, ire-iren su suna da yawa.
Mm. Mm.
To amma matsalar a nan shi ne ba wai mutanen wasu ba sa son su yi rijista su samu shaidar cewa za su iya ba.
Mm.
Maganar gaskiya, wani lokaci akwai ɗan ƙa'idoji da yake ɗan wahalarwa wurin rajista a samu certification na cewa za ka iya karantarwa, ka iya ba da certificate.
Mm.
Sai sa za ka ga wani lokaci wani na da talent ɗin, kamar misali in ka ɗauki kamar kafintoci da suke yin furniture nan, a zahirin gaskiya yanzu ci gaban da aka samu, mostly kafintoci da inda a ce za a samu yadda za a ƙarfafa musu gwiwa sannan a ba su ɗan financial assistance.
Mm.
Ina ga yawancin su za a iya mai da su a matsayin kamar institution, za su iya training mutane su a kuma a ba su certification su cewa za su iya.
Mm. Oh.
In ka zo maganar su ƴan roadside mechanics nan, yawan su suna da talent sosai.
Mm.
Amma na farko ina da akwai rashin fahimtar shi cewa za su iya rajista su samu certification. Ina ga a cikin mutane akwai ƙarancin sanin cewa su ma za su iya zama kamar institution nan.
Mm.
Ina ganin kamar sai a mutumin da ya karatu ne zai iya mallakar wannan takardar. Wanda kuma ina ga inda za a wayar musu da kai cewa su ɗin ma za su iya wannan rajista ɗin, za su iya mallakan wannan certification ɗin, su zama kamar wata makaranta ne na koyarwa, za su yi formalizing ɗin su. Ina ga da za a zai ɗauki zai go a long way gaskiya.
To kamar su wane ne ya zama alhakinsu ne su wayar da kansu ɗin su sanar da su?
Sannan a wannan alhakin gaskiya na kan kowa, da ni da kai da kowa da kowa, ba za a ce na kan wani ƙungiya ba. Don fahimtar da mutane kai ba za ka ce ya rataya a kan gwamnati ba, saboda ba gwamnati ba ne za ta yi mana komai.
Mm.
Da tsakanin ɗan adam gaba ɗaya wanda ya sani ya faɗakar, gaskiya ina ga alhakin ya rataya a kan kowa ne. Don yanzu misali wanda ya sani, wanda yake kusa da shi, a'a ka ga wani makaniki yana ƙoƙari, yana karantarwa, yana koyarwa, yara da yawa sun koya daga cikin shi, sai ka tsaye da shi, a wani za ka iya abun kan nan ba za ka iya bunƙasa shi, kaga ka amfane shi, ka nuna mishi hanyar da shi ma gobe in ya ga wani ɗan uwan shi wani kai ma za ka iya amfana.
Mm.
Gaskiya ba za a ce ya rataya akan kowa, ya rataya akan dukkan mu ne, ba za a ce mutum ɗaya ba.
To Malama Fatima, muna godiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Muhammad ne daga nan Bakwazin jihar Taraba.
Bismillah Malam Muhammad.
To gaskiya ya kamata duk abin da za a yi hukuma ya shigo ciki, Abdullahi.
Mm.
Saboda ya kamata duk abin da za ka yi a rayuwa ka ɗauki cewa za ka iya, in ka ɗauka ba za ka iya ba to gaskiya ba za ka yi ba. Domin ni ma nan ina son yin karatu gaskiya, in na san ko na ba da shawara ba za a bar ni ba.
A wa za ka ba wa shawara ba zai barka ba?
Shi ne nake ƙoƙari ne. To mun sani kuma ne idan ka ba da shawara za ka yi karatu za a ce gaskiya kamar ka girma kamar koko haka nan.
Waye ne za ka ba wa shawara ya ce ma ka girma ɗin?
Kamar a gidan mu mana.
Ha? Shekarunka nawa, malam? Da Allah da Annabi taimake ni, shekarunka nawa yanzu?
Eh?
Shekarunka nawa yanzu?
Bai wuce 25 ba ko
Yanzu kana nufin a shekaru 25 kana bukatan sai ka ce a gida za ka yi karatu? Wannan malamin ya sauka. Wanda na godiya. Hello? Rage sautin rediyon nan da Allah.
Ina magana da Muhammad Kawu ne.
Bismillah, Muhammad Kawu.
Gaskiya kamar yadda wancan matar ta faɗa na ɗazun nan. Ya kamata a samu wasu waɗanda za su iya fita gidan rediyo su wayar da masu son su koya wa mutane sana'a. Ko waɗanda zai za su yi abun kamar ko ku yan jarida ku rinka wayar da mutane akan yadda ake rijistan, ba wani abu ba ne wanda zai ba da tsoro, ko kuma dai ba wani abu ba ne wanda zai kawo tsaiko na cin kuɗi da yawa. Ka san yanzu ka je ka tinkari gwamnati za ka yi rijista, shine za ka riƙa gani ka ba da nan dubu kaza, ka je can dubu kaza, shine kowa yake tsoro.
To waye ce wa mutum idan zai tinkari abu ya sa tsoro a cikin zuciyar shi? Ina ruwanka da tsoron? Ka je mana kawai, duk abin da zai faru ai zai faru. Da baka je ba ne sai abun ya faru haka. Amma da zaka tinkari abun, ka je ka same shi, abun zaka samu zai iya yiwuwa ai.
Sai an wayar da kan mutane ne sannan za su iya tinkara haka.
Oh, to yanzu mun waye daga wannan shirin?
Eh, kuna ƙoƙari.
To da Allah daga yanzu da Allah duk wanda yake so ya abu ya daina tsayawa a gefe. Ka je kawai, ka je kai tsaye wurin abun. Ka je ka tambaya mana akalla. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Kana tare da Suleiman daga Jara.
To babana, bismillah.
Na ce da maganan ƙungiyoyin nan, gaskiya wasu ƙungiyoyin sai a hankali. Sabili da yadda ka fara, wasu sun su buga fom suna siyarwa mutane koyon sana'a, kuma sai a hankali wasu za a koyarwa mutane sana'a, kuma fom za a an koya ma sana'a maimakon ka yi sana'a din, amma koyon baka abun nan ba, wasan sai a hankali.
To muna godiya. Ta ma ina ne za ka yi da kanka ma da ka je koyon sana'a? Ta ina za ka koyi sana'a a sati 2 in dai sana'a da za ka dogara da ita ne? Ban ce 100% babu sana'an da za ka koyi ta a sati 2 ka dogara da ita ba, amma dai mafi yawan aksarin sana'o'i ya kamata su fi haka ne. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Kai sai kana magana da Abdul Malik, yaron gidan Baba.
To bismillah.
To ana magana ne akan kungiyoyi masu koyon sana'a.
A'a, gaskiya ba magana, eh, na'am. Eh, ina jin ka, da wa muke magana? To akwai matsalar kamar network haka kaɗan, a ci gaba dai da laluban mu. Ga wani akan layi. Hello? Hello?
Hello.
To muna ji, da wa muke magana?
Eh, kuna magana da Umar ne daga Ngurore.
To Umar, bismillah.
Eh, nake kamar yanzu wasu hanya zan iya bi saboda ganin cewar ni ma na buɗe wannan rijista da POE da P abin POP da nake son dinga koyar jama'a.
Kawai abin da za ka yi shine ka je ka samu hukumomin da ke ba da rijistan irin waɗannan cibiyoyin, ka tambaye su yaya ake yi, za su gaya maka yadda ake yi. Kuma abu ne wanda za ka iya yin shi, ba abu ne wanda ba zai yiwu ba, abu ne da zai yiwu. Ka tinkare shi kawai, ka je ka same su, ka ce musu kana so ka ga abin da ka kware a kai amma kana so ka koyar. Za su ce maka ok, tun da kana so ka koyar sai ka samu kaza, ka samu kaza, watakila ka samu wuri mai kaza, mai abu kaza, mai abu kaza. Ka je ka cika sharaɗin. In ba za ka iya ba, nemo wani ka zo ya taimake ka, ku tafi tare da shi, ka gaya masa abin da zai iya samu, wato line of interest ɗinsa, meye ne shi in ka yi wannan abun, kuka yi wannan abun, meye ne shi zai iya ci riba a kai, kai me za ka iya ci riba a kai, ya gane, ku yi yarjejeniya da shi, ku je ku yi. In ku uku ne, in ku huɗu, in ku biyar, ku 10. Babban kuskure shine kar ka je kawai ka nemi bashi ko kana wani abu na a'a, nemi wanda za ku iya haɗuwa da shi, wanda shi ma yana da buri da zai ke so ya cimmawa in an kafa wannan abu. Ka je shikenan, ka je ka cika ka'idojin, za su iya baka dama, shikenan. Ka ji ni kuwa? To madalla, muna godiya. Hello? Hello? To watakila network ya shaƙe wuyan wannan wayan. Hello? A'a, rage sautin rediyo.
Hello?
Eh, da wa muke magana?
Hello?
Hello, da wa nake magana?
To, akwai matsalar ɗan sadarwa tsakaninmu da ku, amma ku ci gaba. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kaman kana kwance ne ko?
Eh, haka ne.
Eh, to ka tashi ka zauna ko kuma ka tsaya ma, don shirin na mutanen da suke tsaye ne.
Na tashi na zauna.
To, bismillah, ina jinka.
Yawwa, kana tare da Muhammad Abdullahi daga Jallako.
To, Muhammad Abdullahi, bismillah.
Gaskiya mu dai ba abun da za mu ce maka, Malam Abdullahi, sai dai Allah saka maka da alheri da ka mana wannan shiri. Gaskiya mu da ka fara wannan shiri, gaskiya ka samu tunani ta ya za mu samu hanyar mafita.
Godiyar ku ta koma ga gidan rediyon Fombina FM Yola. Muna godiya, na gode sosai.
Kuma muna roƙon hukumar gidan rediyon Fombina, don Allah shirin a sati sau ɗayan nan ya yi mana kaɗan, don Allah ƙara mana dai.
Nan gaba kaɗan in muka fara shirin nan, in kai da kanka zaka ce a bari ya zama a sau ɗaya a satin, saboda watakila in yayi nauyi, tunanin da zaka yi a mako ɗaya zaka iya cewa to lalle ya kamata dai a bar shi a mako ɗaya ɗin sau ɗaya. Mu ɗan bari haka ɗin tukunna, bari mu je gaba kaɗan.
To, ba damuwa, muna godiya.
Muna godiya sosai. Akwai alaman cewa ba mu fara gabatar da shirin ba, kamar muna tattara masu sauraron mu ne domin mu fara gabatar da ainihin shirin na Zero to Hero. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye kana tare da Nasir ne daga nan bayan tashan Sani.
To, Man Nasir, bismillah.
A duka.
To, bismillah, muna jin ka.
Hello?
Eh, ina ji. Da wa muke magana kace?
Hello?
To, akwai 'yan matsalar sadarwa tsakaninmu da kai, amma ka ci gaba da laluba, watakila za ka iya samu mu. Ga wani akan layi. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka?
Kai tsaye kana magana da Abdulmalik, yaron gidan Baba mai faci ya ganye da Falmami.
Bismillah.
Sai to, na ji kuna magana kan kungiyoyi masu koyar da sana'a. Sannan kuma ya kamata gaskiya mu matasa mu tashi nema mu koya wannan sana'a saboda dogaro da kai. Yawwa, so akwai matasan mu yanzu da yawa wayanda ba su lura da sana'an hannu. So yana da kyau yanzu a yanzu yadda ni nake ina koyan sana'an faci, ina samun gaba komai da komai da sha nawa da ci na duka da aikin faci ne. To ya kamata ina kira da matasa don Allah su tashi su nema aikin yi domin dogaro da kai.
Muna godiya. Akwai alaman shirin namu ne ya ɗauki hankalin mutane da yawa, don na ga shigan kiran Alhaji Sani Jada a cikin wayata, ko da yake ba mu samu daman yin magana da shi ba, amma in muka samu daman karɓan wayan shi za mu iya sada ku da shi. Hello?
Hello, barka da yamma.
Barkan ka dai, da wa nake magana?
Ok, kana magana da Geoffrey ne daga Jimeta.
To, bismillah.
Gaskiya ina son yaba maka ƙwarai da gaske domin wannan ƙoƙari da kake yi da kuma gidan rediyon inda kuke wannan program din. Gaskiya kuna faɗakar da mu wannan irin program ɗin nan. Gaskiya yawanci da turanci ne, a turance ne ake yin sa. To amma yanzu da ka zo kana yin sa a hausance ɗin nan, gaskiya na ji daɗin sa matuka. Domin mutane da yawa yanzu suna samun fahimta da kuma ganewa. Domin yawanci irin ta gefen turanci turancin nan ne ake yawan irin wa'annan programs, amma yanzu da kake yin su da hausance kamar na faɗa, gaskiya mutane da yawa suna samun abun nan. Rayuwa yanzu za ka je makaranta ma ka dawo, amma wato yadda gwamnati za ta sama maka aiki, wallahi ya zama da wuya. Amma in ka samu abun dogaro da kai, zai zama maka da sauƙi. Saboda haka ni encouragement ɗina zuwa ga matasa shine a tashi haikan, kada a yi wasa, kada a yi ƙasa a gwiwa. Ka je ka yi karatu, amma kada ka je ka yi karatun nan wato wadda da tunanin cewa in ka zo gwamnati za ta ɗauki aiki ta baka. Babu aiki na gwamnati yanzu. Ka je ka nemi aikin hannu ko kuma wani sana'a ko kuma wani talent ko kuma wani gift ko kuma wani skill da kake da shi, ka koyi wannan abu ya improve on, kamar da sarauniya take faɗi. Duniya na canjawa yanzu, so we must keep to the pace din da yanda duniya ke tafiya, mu tafi a tare. Idan ba haka ba, wallahi matasa za su wahala da yawa da yawa da yawa. Matasan ne kuma yanzu haka ranka da kai yayi yawa.
Dan ka je ka samu digiri ɗinka, aka ce ka ɗan koyi aikin hannu da sauransu, kana gani kaman babu wannan aikin hannun. Kuma sai su kiran ka daɗe an ka je ka koyi shi, zai baka abin da zai taimake ka ka zama ka taimaka kanka da shi fiye da ma wato wani aikin gwamnati din. Shine ni gaskiya ana son gode maka sosai sosai, ranka daɗe, da kuma gidan rediyon nan domin wannan aiki gaskiya da kuke yi. Ubangiji Allah ya sanya muku albarka, Allah kuma ya taimake mu duka. Na gode.
Madalla, mu mun gode sosai da wannan ƙarfafa gwiwa daga gare ka. Allah ya saka alheri. Hello? Ai idan kana son mu ji ka, to ka rage sautin rediyo. Hello?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Muhammad Abdullahi Waziri a nan da Wele.
To bismillah, Malam Muhammad Abdullahi.
Ya gaji aiki. Na ce ni kam yanzu ni a taƙaice kira na na farko gaskiya wato akan waɗanda suke riƙe da kungiyoyi da kuma masu hannu da shuni. Dole ne sai su ɗan tattafa wa samarin ma, saboda duk wanda aka gani yana da ƙoƙari ya kamata a taimake shi. Sannan da shawarwari da kuma addu'a, fata na gari. Wannan abun shine zai sa matasan su ma kowa ya samu ƙwarin gwiwa. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu nasara.
Muna godiya a Malam Waziri. Hello? Malam Fatima, kin dawo ne?
Eh, na sake dawowa, kamar akwai wani ɗan point da nake so in ƙara. Eh, ina ga shawara ce zuwa ga su hukumomin da suke rajista. Ina ga kamar su in za su ɗan sassauta ka'idojin su ɗin, zai zama iya neman zai iya da su da ƙarfi za su iya accessing wannan sharuɗan su ɗin, su za su iya cika wannan
Fatima, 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 kina ganin akwai wanda bai da ƙarfi ne?
A'a, ba wani ƙarfi a ƙarfi na ba, wanda ba shi da ƙarfi ai kowa idan ya tashi zai iya. Amma ina nufin kamar akwai wasu ɗan ƙa'idoji wanda nake ga su, misali kamar roadside mechanics ɗin, kafintoci da waye suke, nake ga su ta yiwu ba za su iya cika wannan sharuɗa ba saboda maybe akwai financial constraint ko kuma akwai maganar kuɗi nake nufi.
Ni ban ga wani mutumin da ba zai abu ba wai dan babu kuɗi. Rashin kuɗi ba dalili ba ne. Zai kawai ta san ma abin.
Akwai in ka ɗauka kai wayan ka ga yadda economy yake tafiya a yanzu, gaskiya wani wannan kuɗin da zai je ɗan bayar ɗin zai iya zama mishi matsala, zai ga kamar yayi asara ne ko wani abu. To ina ga kamar in za a ɗan sassauta wannan kuɗin da za su bayar zuwa ɗin abin da kowa zai iya bayarwa bai ji kamar ya bayar ba, shi ma zai taimaka.
Ai Malama Fatima, lokacin da aka sa kuɗin ya zama kowa zai bayar kuma ya ji kamar bai bayar ba, lokacin abun zai zama abun kawai.
A'a, ai akwai misali yanzu abin da point da nake son bayar yanzu, misali in mutum ya zo a road mechanic, ba wai za su sauta wa kowa ba, ina nufin duk level ɗin da mutum ya zo sai a kimanta a ga iya ƙarfin shi, ga iya abin da zai kafa, me zai kafa, to ga abin da zai iya bayarwa, kar ya zama kamar ya zama uniform, kuɗin uniform da wanda ya girma da wanda ya abin da zai bayar. Sannan na biyu, ina ga akwai buƙatar grassroots, me ake kiran shi? Sanarwa zuwa ƙasan mutanen da suke grassroots enlightenment, mutane su sani cewa wannan abun gashi fa za ku iya, zai iya bunƙasa. Sannan shawara na kuma zuwa ga matasa na ƙarshe shine akwai karin maganar da zai bature yake cewa "You should fight fear down before fear fight you." Wannan tsoro da wani ya kira yake kamar yana tsoro, gaskiya ka yaƙi tsoro, in ji bature, kamin tsoro ya yaƙe ka. So mutum ya cire tsoro ya ga komai din zai iya yiwuwa fa. Dan da gwaji ne, in ji Hausawa suka ce, jirgin sama ya tashi. To komai da mutane suke gani su tabbatar cewa zai yiwu din, kuma kowa da suka ga ya iya ba gwadawa ne, ba wai ya zauna yana tunanin ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Malama Fatima, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Hello?
Barkan mu da dare.
Barkan ka dai, da wa muke magana?
Wani ɗin nan ne dai na dawo.
To me dawo da kai?
Eh, to gaskiya shi maudu'in naku yana magana ne akan karatu kuma da koyon sana'a. Ko ba haka ba? To gaskiya.
Muna godiya sosai, layinka ya sake katsewa. Godiya muke ga dukkan waɗanda suka kira mu a cikin wannan shirin. Bari in ɗauki wannan ji. Hello? Na so a ce na ɗauki mutum ɗaya ne. To ga Alhaji. Salamu alaikum.
Salam rahmatullah. Haji Abdullahi.
Na'am, Alhaji, muna magana da Alhaji Sani Jada ne. Na ga kiran ka ɗazu a layin. Kana kan rediyo.
Barka da ƙoƙari.
To, barka dai.
Eh, dama dai abin da nake son ƙara a nan shine don sanar da al'umma cewa muna nan muna shirye-shirye da za su samar da wannan institute ɗin.
To, insha Allah.
In an samar da institute in wurin koyar da mutane sana'a, za a kaucewa kwana 5, sati 1, sati 2 a ce an koyi sana'a kuma an iya. Muna nan muna ta shirye-shirye.
To, Allah ya tabbatar.
To, amma kamun nan ina ba da shawara, akwai makarantu da suke koyar da sana'o'i daban-daban. Kamar yanzu misali in ka zo College of Education Yola, College of Agric da sauransu, suna da home economics, suna da wuraren da suke koyar da sana'o'i. Wanda da zarar an iya wannan sana'ar ba dole sai an aikin gwamnati ba. Misali ni yanzu ‘ya'yana mata yawanci ba na ma matsawa cewa wai su je su yi NCE ko digiri na wani fanni banda fannin da zai koyar da su aikin hannu. Don haka za ka tarar da suna gidajen mazajensu, suna nan suna sana'o'insu, suna samun taro sisi ba tare da masu ta sama gwamnati neman aiki ba.
To madalla, muna godiya. An ɗaga min hannu kan cewa shirin lokacinsa ya riga ya yi. Alhaji Sani Jada, muna godiya sosai.
Masha Allah.
A mai sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu fara ɗora shirin daga inda ya kamata mu ɗauko shi, wato sashin nan na Zero to Hero, a hanyar da zaka bi domin sanin kanka da kuma ƙarfafa gwiwanka da kanka daga inda kake jin kaman babu kai zuwa ga zama gwarzo da al'umma za ta yi alfahari da kai. A kasance tare da mu a mako mai zuwa. Yanzu ka a madadin Kabiru Sharif Umar wanda ya ɗauko ni daga gida zuwa nan wurin, da kuma Alamin Muhammad Gire wanda ya tsada ni da ku, a madadin hukumar gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola, mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Raƙumi zai shanye ruwan kasko. Sarki malam.